Ne ce, malam, ina da wasuwasi da na yi alwala sai na ji tayi na ji na yi tusa har da sauti, ko bai yi tusan ba, zuciyarsa ce wallahi take gaya masa haka. In ku har kayi to ciwo ne. In dai sai kayi alwala sannan kake yi, kaga ya nuna in baka yi alwala ba ka yi, kaga ta shedan ce, ba ta gaskiya ba ce. Amma in kana ta yi ya zama rayuwarka kenan, ko yaushe kana ta yi, kana ta yi, sai ka tafi asibiti, likita ya baka magani ka sha ka daina. In ko baka daina ba, to ya nuna cewa wannan tusar ta zama zaunanniya a jikinka. To ya za ka yi lokacin sallah yi? Sai kai sallah kana tusa, dan ba za a ɗauke maka sallah dan kana tusa ba, ko? Sai kai alwala kawai, kana ana sallah kana dankara a baka. Da an yi sallama, sai in za a yi sallah ta gaba ka sake zuwa kai alwala. Amma Allah ba zai ɗauke maka sallah dan kana da larurar rashin riƙe tusa ba. Kamar yadda in larurar ka kuma ta fitsari ce baya tsayawa, lokacin sallah in yayi ma ba zai tsaya ba, in ma baka yi sallah ba ba zai tsaya ba, in ma ka yi sallah ba zai tsaya ba. To me amfanin rashin yin sallah tunda ya zama ciwo? Sai ka ci gaba da yin sallah yana ɗiga. Gashi kowa baya ɗigar da fitsari, kai ko shari'a ta yadda ka ci gaba da yin sallar ka fitsari na ɗiga, domin an ce ba za ka yi sallah ba shi ko fitsarin ba zai daina ɗiga ba. To kaga ba amfanin a ƙi yin sallah saboda wannan larura, tunda kai mai ciwo ne, shi ko mai ciwo ana ɗaga masa ƙafa. Haka nan ko wadi ko mazi ko bawali, duk abubuwan nan guda bakwai da suke fita daga jikin mutum, duk wanda ya zama larura har ya zama duk lokacin ka yana zuba kowane lokaci, ba za ka tsaye da sallah saboda shi ba. Wani yana da larura ta mazi, yana ɗiga kowane lokaci, wani na wadi, wani na mani, wani na bawali, wani na tusa, wani na gayiɗi. To duk waɗannan in suka zama ciwo suna zuba kana sallah, to za ka ci gaba da yin sallar ka. Sai dai kawai kamar da malamai suka faɗa, duk sallah sai ka yi alwala, duk sallah sai ka yi alwala. Amma ko kana cikin sallah ka ji abin na zuba, ba za ka tsaya ba. In kuma na wasuwasi ne, dama babun ma abin da ke kawo wasuwasi rashin bin shari'a. Shari'a ta ce a yi, ka yi, sai wasuwasi ya ce bai ba, to shari'a za ka bi ko wasuwasi? Shi wasuwasi so yake ka maimaita, ita kuma shari'a ba ta son ka maimaita. Shi yasa wani ya ce, ya Rasulallah, mutum ne sai yake jin kamar yana sallah, yake jin kamar wani abu ya fita, sai yake cewa la yansarif hatta yasma sautan aw yajida rihan. Kaga yaqini kenan, al-yaqinu la yazulu bishak. Saboda haka in kai so ɗaya kakka sake, in ka ki sakewa a hankali a hankali zaka ga wasuwasin ya tafi. Dan shi wasuwasi so yake kai ta maimaitawa. In kuma ka biye wa wasuwasi, sai ya shiga rayuwarka gaba ɗaya, ya shiga tauhidi, ya shiga sallah, ya shiga aurenka, ya shiga ƴan uwanka da kasuwancinka, ya shiga alwalarka, ya shiga sallarka, ya shiga azuminka. Komai sai ka ji ba daidai ba ne. Akwai wanda zai wanke rigarsa wai sai ya tsare ta ta bushe a gabansa, wai kada ƙuda ya saukan masa a kai. Shi a ganinsa wai ai ƙuda yana hawa kan shadda, to in ya zo ya sauka a kan, yanzu dan Allah aka ce mana duk ƙudan da ya sauka a kanka sai ka wanke riga, ya mu ƙara rayuwar muna wanke riga. Amma shari'a ko maganan ma ƙuda ya sauka akan rigar ka ba ta yi ba, dan ba ta da wannan lokacin da za ta wahalar da kai. Ko maganan ma ba a yi ba, daga ina ƙuda ya taso, duk ko ina ya taso muka gan shi kawai sai mu haka ya tashi, ba sai ka tsaya a to daga ina yake, daga shadda yake ko daga kan gyambo yake, ba abin da ya shafe ka. Ko daga ina yake dai shari'a bata ce kai la'akari da wannan ba. To shi yasa in ka bi shari'a ka huta. Ibn Hajar Asqalani ya faɗo ta magana mai muhimmanci, ya ce yanzu ka ɗauki abin da ake kira istijmari, akwai istinja'i, akwai istijmari. Ai ko istijmari shine amfani da hoge ko toilet paper. Yanzu da Allah mutumin da ya bayan gida ya sa toilet paper ya goge, ya sa wata ya goge, ya sa wata ya goge, inda zai sunsuna duburarsa zai ji tana ɗoyi. Amma haka aka ce ya je ya sallah, tunda ya goge sau uku sai ya je ya sallah. Amma ya ce sai na yi ta guga, sai na yi ta guga, sai na yi ta guga, ƙarshe sai ya ji wa kansa rauni. Amma ka goge sau uku kawai tashi, shaiɗan zai ce maka bata gogu ba fa. Sai ni a'a na goge sau uku. Salasatu ahjarin aka ce kai da Allah shaiɗan ƙyale ni kaji. Salasatu ahjarin aka ce kuma na yi, na ba annabi shikenan kawai na huta. Malam, na ji wata kissa daga bakin matata.
To ka ji kisa bakin matarka, sai ka kawo mana kisa na akaramin kalla. Kuma ina jin kisa ma irin ta Shi'a ne, wai Sayyidina Umar ya taɓa marin na Fatima. To kaga wannan dai labarin daga ji ka san ƙarya ne. To da sai kuma ta gaya maka kissar Sayyidina Umar ya auri ‘yar na Fatima. Ko? To dan Allah yanzu mutumin da ya auri ‘yarta kuma sai ya mare ta? Ko mutumin da yake so ya auri ‘yarta sai ya mare ta? Wannan labarin na auren Sayyidina Umar da ‘yar na Fatima, Shi'a ba sa son su faɗe shi. Saboda da sun faɗe shi ya rushe shi a gaba ɗaya. Dan duk laifin Umar suke ɗaurawa. Sai kuma Allah ya sa Umar shi kuma mai son Sayyidina Ali ne, mai son na Fatima ne, mai son manzon Allah ne. Ya zo ya samu Sayyidina Ali ya ce, ya Ali, ina son kai mun wata alfarma. Ya ce wace ce? Ya ce ina son in haɗa jini na da gidan manzon Allah. Ina son a auri sharifiya, ina son auri Ahlul Baiti, ina son in shigo cikin gidan sharifai. Ya ce ina da ɗa amma ina da ‘ya amma ƙarama ce. Ya ce ina so haka. Ya ce to zan turo ta da kwando, kwandon da kayan marmari, haka manya suke da. Zan ce ta kawo ma, to sai ka kalle ta, in ta yi maka shikenan na baka, in ba ta yi maka ba shikenan dama ba ta san ma me aka kulla ba. Shikenan Sayyidina Umar ya zo a matsayin bako, aka dan zubo su ta su ayaba, mangwaro, waye sauransu, su abarbawa, aka ce gashi kai wa bako. Ai da haka ake, sai a ce kai wa bakon nan fura. Kai kuma ba fura kake kallo ba, mai fura kake. Tana babanmu ne cin kama fura kana to a ce an gode. Eh, a ce na karɓa, na gode sosai, ina godiya, Allah saka da alheri. Ce baba na kai masa fura na ga yana ta godiya, ce eh ai ba komai. To shine Sayyidina Umar ya auri Ummu Kulsum, ‘yar Fatima, ‘yar Sayyidina Ali. Ka daki ƙirjinka ga kowa a duniya. Duk littattafan Shi'a manya sun kawo, littattafan sunna sun kawo, wannan kissa ba ma saɓani a kanta. Kuma ta haifa wa Sayyidina Umar ‘ya'ya guda biyu, da Ruqayya da Zaidu. Shi wannan Zaidun sai taso da wani irin kwarjini. In ka gan shi, ka ga Umar, in ka gan shi, ka ga Ali. Sai zama ko rigima ake a unguwa, in ya zo ya tsaya a gurin sai kaga an daina. To dalilin ma rasuwarsa kenan, ana faɗa a wata unguwa, ana jefefe ne, aka kira shi ya zo rabo. A wajen rabon ne ana jifa aka same shi aka. Ya zo ya yi jinya ya rasu. Shine rasuwar Zaidu ɗan Ali ɗan Umar, wato jikan Sayyidina Ali da Fatima. Sannan kuma sai Ruqayya, ita ce ‘ya ta biyu da ita wannan Ummu Kulsum, ‘yar Sayyidina Ali da Fatima mata Umar ta haifa masa. Wannan Ruqayya ɗin ita ma sai da ta yi aure sannan ta rasu a ɗakin mijinta. Waɗannan su ne Ahlul Baiti, jikokin Sayyidina Ali, Ahlul Baiti. In ana lissafin Ahlul Baiti, ai baka ji suna sako Zaidu ko? Wannan Zaidu sai dai Zaidu bin Ali, shi ma Zaidu bin Ali wasu ba sa sashi. To Zaidu bin Umar da Ruqayya bintu Umar, ƴaƴan wa? Ummu Kulsum. Ummu Kulsum ƴawwa? Ƴar Fatima da Sayyidina Ali. Fatima ƴarwa? Ƴar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kissa Allah ya kaddara ta kaunan ta faru domin ta zama ƙaya, ta zama maƙura. Sai mutum ya gama zagayensa kaf, ya gama zagin Umar, ya gama bata Umar gaba ɗaya, sai ka ce masa to tsaya, ina da tambaya. Wai da gaske ne, da gaske ne ta tabbata Sayyidina Ali ya bawa Sayyidina Umar auren ƴarsa? Tambayar da zaka jefa masa ke. In ya ce babu, kaga bai san ma addinin da yake yi ba. In ya ce akwai, to kaga kaka da shi. To wasu daga cikinsu sai suka ce ai wannan auren ma mun tabbata, ya tabbata an yi shi, amma abin da ya faru fin ƙarfi aka nuna wa. Sayyidina Alin da ya matse ƙasa An ruwaito fa a littattafansu cewa Sayyidina Ali ya siyo nono, tun bayan muna yara ke ba mu kisa ba, ya siyo nono, yana tafiya sai ya tuntuɓe, sai nonon ya zube, sai ƙasa ta shanye, ya zo ya daddage ya naushi ƙasa, da ta ji irin naushin da Sayyidina Ali ya mata, wannan nonon sai fid ya fito ya koma cikin ƙwaƙwansa. Sai ƙasa ta ce, yanzu ni za ka wa haka Ali? To ni kuma duk sanda aka yi maka kabari a cikina, ni ma sai na matse ka. Wai shi yasa da aka tashi masa kabari aka yi masa a girgije. Wannan ƙarya ai suna ruwaito. Wanda yake da wannan ƙarfin malam me ƙaura Marwata ɗan Marwana me ya ce? Ice da Sayyidina Ali ya tafi yaƙi, da ya gudu ya rena gudun dokin, sai ya ɗauki dokin ya saba shi a gadon baya, ruga da gudu da dokin. To, sabilillahi, wannan ne wai kai ka Sayyidina Ali ne wai yake jin tsoron wani mutum a duniya? Kai ka san ma ai wannan ko ku san ma darajar Sayyidina Ali ba. Sayyidina Ali ne zai ji tsoron wani har ya bashi yarsa? Kai ka san Ali fa jarimi da ka san Sayyidina Ali ba, sadauki. To saboda ai yana son sai ya lalata abin, yana son lalle sai ya nuna mana akwai gaba a wannan yanayin. Wani kuma sai ya ce, aure ne aka yi shi na soyayya, na ƙauna, saboda shi Sayyidina Ali mutum ne mai son zaman lafiya. To amma duk ranar da Sayyidina Umar ya zo ɗakinta, sai a ɗauke ta, mala'iku su zo su ɗauke ta, sai a kawo wata jaka sai a aje masa. To wannan jakar ita ce ta haihuwa. Ni sai rasa wai to me suke son su koya wa mutane? Me suke son su koya wa mutane? Cewa dole sai an yanzu Sayyidina Umar ba shi da kirki, Sayyidina Umar ba shi da addini, ba shi da tausayi, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Me yasa kuma sai Sayyidina Umar? Sirrin shine Sayyidina Umar shi ya rushe gwamnatin Iran ta wancan lokaci, gwamnatin Farisa masu bautan wuta. Shi ya kamo 'ya'yan sarautarsu, shi ya kori sarkinsu, shi ya ruguza daularsu. Aka ɗebo kayan sarauta aka zo aka zube a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. 'Ya'yan da suke da sarauta, matan da sai ba a iya shiga gurinsu, aka mai da su bayi. To a cikin waɗannan bayin 'yan Farisan ne aka aura aka bawa wato shi abin nan Sayyidina Hussein ɗaya daga cikinsu, wanda kuma ta haifa masa Ali Zainul Abidina. Dalilin da yasa suka tare a gidan Ali Zainul Abidina ke, suka aje gidan Sayyidina Hussein ya Hassan kai. Shi sa in ka tambaye suka ce, wai me yasa a cikin limamanku babu ɗan Sayyidina Hassan ko ɗaya? Me ya muku? Bayan shine babban ɗan Fatima, shine babban ɗan Sayyidina Ali, me yasa a zuriyarsa kaf babu shugabannin ko ɗaya? Me yasa kuma a zuriyar Husaini sai gidan mutum ɗaya ne kuka ɗebi shugabanni daga cikinsu, shine gidan Ali Zainul Abidin? Me yasa? Ko me Zaidu bin Ali Zainul Abidin ya muku? Sa malam ka karanta tarihi, in ba haka ba sai a jefa ka a rami. Saboda haka wannan labarin ƙarya ne, ba wani wanda ya maru wata Fatima. Ƙarya ne, ba a mari Fatima ba. Wannan ya ce muna da cooperative society ne, idan za mu ba mamba bashi ana cajin sa 5%. Kawai kun koma abin da bankuna suke yi. Tunda an ce cooperative, me na cajin mutum kuma? Cooperative fa kamar sadaka ne. Kowa nan ya ba da 1,000, sai mu haɗa mu 1000 ne, sai ya zama miliyan 1. Ko? Shikenan sai a ce to shikenan miliyan 1 nan za a ba wannan. Shi ya je ya juya ya dawo da miliyan 1n, ribar da ya samu a kai tasa ce, sai kuma a sake ba wani miliyan 1. Mun yaka ne dan in an ce kowa da 1,000nsa ba zai tashi kansa da ita ba, amma an haɗe ta ta zama miliyan 1 ta mutum 1000. In aka ba wa mutum biyu dubu dubu hamsin hamsin, aka ba su lokaci suka dawo da kuɗin, ribar sai su je su amfana da ita, sai kuma a sake ba wani, ya zama asalin kuɗin mu na nan, amma waɗanda suke cikin memba suna amfanuwa da ribar. Don an ce mutum ya kawo 5% na me? Banki sun ce kawo 10%, kai ka ce kawo 5%. In bai samu 5% ɗin ba ya za a yi?
Amma za a iya cewa in juya, in an samu riba mu raba biyu, kaga ba percentage ba ne, abin da aka samu. Kai ga 1,000, mu nan mu 1,000 mun haɗa miliyan 1, kowa ya ba da 1,000 ɗaya, da aka shaya ce ta mutum 1,000, miliyan 1 ce za mu baka ka juya, in an samu riba ka ɗau rabi, mu ka ba mu rabi. Sai je juya ta ta koma miliyan 2. Nawa ne nama a ciki? Nawa ne nasa? To sai ya samu 10,000. Nawa ne nama a ciki? Nawa ne nasa? Sai ya samu ₦1. Muna da sile biyar da sile biyar. To kaga da zai iya zama mai yawa, zai iya zama kaɗan. Amma an kace 5%, to shi sai je wajen cinikin bai samu 5% ɗin ba, ina zai ɗauko ya ba mu? Kaga da uwar kuɗinsa zai ɗauko ya ba mu. To ina magana tausayi, ina cooperative society ana? Cooperative aka ce ko? Taimakekeniya. To ina taimakekeniya a gurin wanda ya kawo 5%? Saboda haka in za ku yi abu tsakaninku da Allah, ku cire wannan yahudancin a ciki kawai. Ku ba mutum abu saboda Allah wanda aka yarda da shi da amanarsa. Za mu iya haɗa kuɗi kuma shi ma cooperative ne, mu haɗa kuɗi mu ce to a aje miliyan 1. Duk wanda Allah ya sa ya samu haihuwa a nan, za a taimaka masa da wani abu a ciki. Duk wanda zai aure za a bashi, in aure za ka yi za a baka 100,000, in haihuwa ce za a baka 50,000, in rashin lafiya ne za a baka 25,000. Amma sai kana sakawa kai ma. Kaga za iya zama in ta sakawa har kuɗin su ƙare, ni ban taɓa rashin lafiya ba, ban yi aure ba ko ban haihu ba, don haka na ji daɗi da aka ba wa ne, kamar na bai sadaka ne. Ba dole sai in maza maza suna ga kuɗi sun taru, maza maza in je nema aure, ko maza maza in wa matata ciki ta haihu, ko maza maza in ƙirƙiro rashin lafiya don karɓe kuɗin ba. Kowa so yake yi, ba so yake larurar shi ta shafe shi ba, gudun ma larura yake yi. To shi ne cooperative na zuciya da na aiki. Don Allah malam, a wace sallah ake yin Fatiha kaɗai? Sallah ake yin Fatiha kaɗai, wacce ce? Sallah ce gaba ɗayanta amma Fatiha kaɗai ake, wacce ce? Na? Sallawa? Sallawa? Jana'iza. Wacce ce ake Fatiha kaɗai? Akwai ta? Sai dai raka'a da ake yin Fatiha kaɗai ko? Amma sallar gaba ɗaya a ce Fatiha kaɗai ake yi, ai ko ta jana'izan ma, ai ita kaga ana yin Fatiha ne da sura. Na biyu ai salatin annabi, na uku ai mamaci addu'a, na huɗu a wa musulmi addu'a. To amma Fatiha kaɗai a cikin sallar ni ban santa ba gaskiya, wanda ya santa sai ya gaya mana ita. Wacce ce aka rama kallon? Na'am, kun san ilimi faɗi gare shi, sai yasa nace ni ne ban sani ba fa, ba ca ne babu ba. Akwai bambanci tsakanin ni ban sani ba da kuma babu. In ka ce kai baka sani ba, to kaga in wani ya sani sai ya ƙara ma ilimi. Amma in ka ce babu kuma aka gani fa. Ka san wani sai da ƙirji ya ce babu, za ka ce aka rama kalla abin da ka ce babu nan akwai. Ina yake a ce gashi. In Allah ya taimake ce eh haka ne. To gaba kaka ƙara cewa babu. Ka ce a iya sani na. To kaga abin ya takaita a sanin, kuma dama sanin ka ba wani yawa gare shi ba. In an samo sai a ƙara ma a sanin ka. Saboda ni a iya sani na ban san wata sallah da kawai Fatiha zalla ake a cikin ta ba, sai dai ko raka'ar da ake Fatiha zalla a cikin ta. Wannan akwai raka'o'in ƙarshe na azahar da la'asar da isha da ɗayan ƙarshe ta magariba. Wannan da ana yin Fatiha kawai. Amma a ce sallar gaba ɗayan ta Fatiha kaɗai ake yi. Da wasu kan ce kamar raka'atul fajri, amma kuma raka'atul fajr ai mun gano hadisai da yawa da suka nuna ana yin qul da qul huwallahu, ana kuma karanta wasu ayoyi a cikin suratu Ali Imran da suratu Baqara. Malam, da Fafaroma ya mutu, sai abokina ya ce yana wuta, sai na ce Allah ne masani. To ai ba wai ina Fafaroma yake ba, me Fafaroma ya mutu yana yi. Ai Annabi Isa ya ce, ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar.
Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Shin Fafaroma da ya mutu yana da ƙudirin Allah uku ne ko yana da ƙudirin Allah ɗaya ne? Annabi Isa manzan Allah ne, annabin Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Na'am? Kaga tunda ya mutu da ƙudirin a zahiri dai shine shugaban ma masu faɗa hakan. Kaga ai ba dalilin da kuma za ka yi shakkan ma cewa yana wuta. Wanda ake shakkar yana wuta ko yana aljanna shine wanda ba a san irin aƙidar da ya mutu a kai ba, saboda bata bayyana ba. Amma ga Ƙur'ani ƙarara, kana da aya. Wasu kan ce yana da kirki, kirki daban kuma kirki tsakaninka da Allah daban. Ka ce wa Allah yana da uku da uku ne, ina kirki yake a nan? Shi mutane ba su gane ba, kirki iri uku ne. Akwai kirki tsakaninka da Allah, kakka haɗa shi da ɗa ko mata, ko kai masa shirka, ko ka kafirce masa. Akwai kirki tsakaninka da mutane, kakka cuci kowa, kakka bari a cuci kowa. Akwai kirki tsakaninka da kanka, kakka cuci kanka, kakka bari wani ya cuce ka. To sai mutane, idan mutum ya yi kirki, ya zama mutumin kirki, yau mutane kirki, sai ya shiga aljanna. Aljanna wannan kirkin da kawa mutane ai shine suke ta yabanka. Amma a gurin Allah, kirki tsakaninka da Allah shine ka kore masa mata, ka kore masa ɗa, ka je masa kana musulmi. Shine kirki tsakaninka da Allah. In baka yi wannan ba, a gurin Allah baka da kirki. Shi sa aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani mutum yana ci da jama'a, yana sadaka, yana kyauta, yana da tausayi, ya Rasulullah, jira suke su ji an ce dan aljanna ne. Sai Annabi ya ce yana wuta, saboda bai yi aqida tsakaninsa ya ce Allah ka gafarta min zunubi na ranar sakamako ba. Bai yadda da ranar alkiyama ba kenan. Ba bai yadda da alkiyama ba sai a sa shi aljanna. Wannan aqidan mu ce ta musulunci. Kuma faɗan haka ba laifi kai wa kowa ba. Ka faɗi abin da ke rubuce a cikin littafin ka ne. Littafin ka ne ya faɗa haka. Komai kirkin ka, ka yi kirki, to ka yi kirki. Amma da wace aƙida ka mutu a mahangan musulunci, sai wanda ya mutu akan qul huwallahu ahad sannan zai shiga aljanna. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waɗannan ɓangarorin guda shida, duk wanda ka mutu a baka kai, ka tafi wuta. Qul huwallahu ahad, wanda ya ce Allah ba ɗaya ba ne, to in ya mutu wallahi ba zai shiga aljanna ba. Allahu samad, wanda ya ce ba Allah ne kaɗai yake biyan buƙatan mutane ba, akwai wani mutum ko wata halitta take biyan buƙata, in ya mutu wallahi ba zai shiga aljanna ba. Allah lam yalid, ita ce a nan iyanan tukunna, lam yalid, Allah bai haifa ba. Duk wanda ya ce Allah ya haihu ya mutu da wannan aƙida, wallahi ɗan wuta ne. Ta huɗu, walam yulad, ba haifa Allah ba. Wanda ya ce a'a, shi Allah ba shi ya haihu ba, shi aka haifa, ya mutu da wannan aƙidar, wallahi ɗan wuta ne. Walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani kuma sa'an Allah ko abokin ja'in jaɗin Allah. Duk wanda yake cewa akwai wani Allah da suke ja'in ja ko sa'a ko kine ko mai sarauta ko mai iko ko mai faɗa aji yadda Allah yake faɗa aji, ko mai kashewa yadda Allah yake kashewa, ko mai rayawa yadda Allah yake rayawa, ko mai bayawa yadda Allah yake bayarwa, ko mai hanawa yadda Allah yake hanawa, ko kuma mai raya matattu yadda Allah yake raya matattu, ko kuma Allah ya ce ayi ya hana, ko Allah ya hana shi ya ce ayi, ka ƙudire akwai wannan abun kowaye, ka mutu da wannan aƙidun guda biyar, to wallahi kai ɗan wuta ne, ko shakka babu. Shi yasa qul huwallahu aqida biyar ta koyar. To kuma wanda ya mutu kuma akan waɗannan biyar ɗin, akasin waɗannan, qul huwallahu ahadun, ka yadda Allah ɗaya ne a zatinsa, a sunansa, a sifarsa, a aikinsa, babu kama da shi. Allahu samad, shi kaɗai ake nufi da buƙata. Ya sarki abin nufi da buƙata, as-samadu. Lam yalid, bai haifi kowa ba, ba shi da ɗa. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Waladallah wa innahum lakadibun. Takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada.
Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wa lam yulad wa lam yakul lahu. Yasa qul huwallahu ita ce maganin mutum. Ka mutu akan qul huwallahu, baka mutu akan qul huwallahu ba, to kawai kai dan wuta ne aka maka. To da haka ba wai mu muka ce dan wuta, a'a, nassin mu ne. Amma a wani addinin aka ce yana aljanna a tasa aqidar, to kaga tun in ya shikenan wannan su suka faɗa. Amma mu musulmi ba wanda zai zo ya sa mu mu sauka daga tamu aqidar da tace ga yadda za a yi. Ba laifi muka wa kowa ba, aqidar mu muka karanta. Kuma wannan muttafaqun alaihi ne tsakanin musulmi, ba wai matsala ce ta saɓani balle a ce a'a ra'ayin wani mutum ba ne. A'a, gashi ƙararan Qur'ani ne. Qul huwallahu ahad, ka faɗa musu duniya Allah ɗaya ne, wanda ya ce ba ɗaya ba ne ba musulmi ba ne. Lam yalid, Allahu samad, shi kadai ake kaiwa buƙata, wanda ya ce akwai wanda ake kaiwa buƙata ba Allah ba musulmi ba ne. Lam yalid, bai haifa ba, wanda ya ce ya haifa ba musulmi ba ne. Walam yulad, ba haife shi ba, wanda ya ce an haife shi ba musulmi ba ne. Walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani kine sa'ansa. Wanda ya ce Allah yana da sa'a mai yin aiki irin na Allah ko mai sifa irin ta Allah ko shi da Allah duk ɗaya ne, wannan kawai ba musulmi ba ne. Qul huwallahu ce ta faɗi wannan. Wani ya ce ga wata annoba ta shigo ana kiranta menene? Ka wane ne dai? Kyakkyawa? Ƙauyawa dai. Ok, biki ne? A wannan ba sabon abu ba ne. Ƙauyawa dai, Fulani dai, Hausawa dai, Maguzawa dai, kafirai dai, musulmi dai, Turawa dai. Ana yin wannan. A wannan ba kai ka gani sabo, wannan an daɗe ana yi. Wajen biki ne ake son a nuna al'adu sai a yi abubuwa. To mu dama muna cewa ba laifi ba ne a yi biki, ba laifi ba ne a wajen biki a mata su yi abu. Abinda muke ƙalubalanta abu huɗu ne. Na farko, cakuɗa maza da mata. Amma aka ce gurin nan mata ne zalla, ai ba ruwanka, baka ma shiga kaga me ake ba. Na biyu, ɗauka, a ɗauki abin da ake. Ko su mata ne zalla, ai ko kai yanzu abin da kake da matarka ba za ka so a ɗauka ba, amma kuma halal ne. Ba duk abin da ake yi a ɓoye kuma ake son a ɗauko shi a kyamara a fito da shi waje ba. Waye zai so yanzu wani ya bi shi kyamara ya ce to wannan ce matarka, kai ne mijinta, kaga ba haramun za ku yi ba, to ku kwanta in ɗauka. Za ka ba shi dama ya ɗauka ya sa live a social media. To ai ba laifi kake ba. Na'am? Kai da matarka kuna sunna, wani ya zo ya dan social media ya sa ku live. Na'am? Me laifin a ciki? Ashe kun sa akwai abin da ake yin sa a ɓoye halal ne, amma in ya bayyana kuma ya zama munkari. So mata su taru su kaɗai su yi bikin su, su ɗan yi abubuwansu na kiɗan ƙwarya da al'ada. Wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi, sai dai kan bambanta daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa. An ɗauko talle, an ɗauko mandiri, ana bugawa, ana atainakum atainakum ayyuna nuhayyukum. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ji shiru, ya ce ya na ji ba a kaya kayan aure. Shi aure ai bambancin sa da zina, ita zina ɓoyewa ake, ba a son kowa ya sani. Shi kuma aure bayyanawa ake, ana son kowa ya sani. Ba da za an goye zo nan da abokansa suka cika a bakin masallaci ba, inda laifi za a yi zai zo? Waye zai fito a matsayin mazinaci a rako shi? Wace za ta fito? Wace za ta fito a matsayin mazinaciya za a kai ta gidan zina a yi taro, a yi ana bushe-bushe a ce an kai ta gidan zina? Wa zai sa abokansa ya je kowa ya ɗinki a shigo cikin farin ciki a ce an tafi gidan? Saboda wancan laifi ne ɓoye shi ake. Wannan kuma abin kirki ne, so ake ma kowa ya san kai ango ne. In za a yi zina ana buga invitation, in za a yi aure fa babanka zai zo wanda kake za a kai kulla zina, amma zai zo wajen kulla aure. Mutum zai ɗauko yarsa ya baka saboda ya san aure ne, amma zina ne uba zai ɗauko yarsa ya baka ya ce to Allah ya sanya alheri. Kun gani? Saboda haka yin biki ba laifi ba. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, a kira DJ a gurin ya zo ya maganganu, ya yi waƙoƙi na batsa. Akwai marasa kunyan mawaƙa da za ka ga suna zuwa suna faɗar wasu kalmomi a cikin mata, suna na zina, Na tada sha'awa. Ɓoyayyun kalmomi ne, amma mai hankali yake gane me ake so a isar. Irin waɗannan ai kaga ba za mai mutunci ba zai zo a yi masa wannan ba. Amma mace ce ta iya kiɗan ƙwarya, ta shiga cikin mata ta yi, duk mai kyamara a ƙwaci. To da ta yi wa matan liman ma ta ɗan taɓa, inda ta a matan liman ta ga ba kowa ba, sai ta ce to tunda dai ba kowa, mu ne mata, an tabbatar, an tabbata. Ja ta ce ba wani abu malama, ce ba komai malama, ta ce kai anya. Amma aka ɗauka za a fitar da shi waje, to wanda bai je gurin ba ma zai me zai gani. To wannan ganin shine yaɗa fasadi da barna. Amma kuma mata su kuma ba za su yarda su yi abin da ba za a gani ba, ba za su yarda su yi abin da ba za a ɗauka ba. Wata ran ba sa yarda ma su zama matan su kaɗai a gurin. Sun fi son lalle, saboda shaiɗan ya fi son namiji na kallon namiji mace, abin da yake so kenan. To su kuma su ga to dan mata ma caɓa ado, mi kwalliya, mi kaza. To kaji abin da yasa sai kaga an fito da tsiraici, sai a ɗauko masu ɗauka su ɗauka, sai a sa a social media. Wannan abin shine muke yaƙi da shi, muke faɗa da shi. Kwanan nan na kira yan DJ DJ, ashe wai suna da ƙungiya ma, har da ciyaman da sakatare da mataimakin shugaba da members. Na ce a nemo min su. Suka zo muka zauna a ofis, na ce sannun ku yan DJ, suka ce sannu malam. Na ce to kun san Kano an ƙaddamar da shari'a musulunci yau shekara 25. Wace gudunmawa za ku ba mu wajen tsaftace abubuwan nan? Ku dinga wa maza, ku koya wa mata, kuma za a yi mata su ma su je su yi nasu da mata. Sannan lafazin da za ku faɗa da waƙoƙin da za ku yi gashi a doka. Na ɗauko musu dokar da majalisar jihar Kano ta ce, kun ga nan ba ni na rubuta ba, ba Hizba ta rubuta ba. Majalisar dokoki aka kai aka faɗi waɗannan abubuwan, ga su guda shida a jere. Su zan karanta muku kuma in ba ku dokar ku je lauyoyinku su yi nazari. Na farko an ce duk inda za a yi biki ka a wuce 11 ba a tashi ba. Na biyu, duk inda ake biki aka kira sallah a ba da minti 15 a ji a yi sallah. Kawai da an ce Allahu akbar ka katse kawai ka kashe. Na uku, kiɗan kai ya fita daga cikin inda ake yin sa. Kada na waje wanda bai zo ko ya shigo ciki ya ji ba. Na huɗu, ka a samu namiji ko ɗaya a gurin. Ba ni na faɗa ba, doka ce ga ta gwamnatin jihar Kano ta yi doka. Ragowar dokokin shine a samu wajen abin kashe gobara, a samu ventilation, a samu ƙofofi da yawa saboda ko da wuta za ta kama exit a fita. Sannan kuma maƙota ka a yi a jikin masallaci ko makaranta ko asibiti, saboda asibiti zai zama akwai yawa, akwai maƙota kuma, shi yasa aka ce kakkiɗan ya fita daga iya gurin. Idan ka jiyo a kunnenka kawai ka kai ƙararsu, akwai dokar da za ta sa a rufe gurin. Da ka jiyo maƙoci, ka jiyo kiɗa a kunnenka, to sun karya dokar da ta sa su dama. Ci aka kakka ji a kunnenka tunda ba a ciki kake ba. Kun ga ashe akwai doka. Wanda daga cikinsu ya ce mana shi ya yi ƙoƙarin ɗabbaka wannan dokar amma bai samu haɗin kai daga su kansu ma matan ba. Ya ce ya je wani gurin biki, ana biki, sai aka kira sallah sai ya kashe. Ya ce a ji a yi sallah. So ta ce la DJ kai ma kana sallah? Ya ce abin ya bashi mamaki, wato tana ganin sa tunda da yana cashewa kuma ba zai sallah ba. Sannan na ce a kira mu masu events, su ma ashe suna da ƙungiya da ciyaman da sakatare da mataimakin sakatare da members. Su ma suka zo muka yi zama. Na ce to ku kuke ba da guraren da ake biki, to dole sai mun nemi haɗin kanku, tunda ba bikin ake so a hana ba, ba raye-rayen bikin ake so a hana ba, a'a so ake a gyara shi ya dace da yadda musulunci, a tsaftace shi yadda zai tafi da ƙa'idodi na musulunci. To wani haɗin kai za ku bamu? Sai wata daga ciki ta ce malam, duk wacce take son a yi irin wanda kuka ce a yin, to sai a daina zuwa gurinta ana yi. Idan wata daga ciki ta ce to ni fa a nawa gurin babu maza, sannan masu kiɗan mata ne, waƙoƙin kuma sai an kai hukumar tace fina-finai ta tace cewa babu batsa a ciki, sannan kuma Kiɗan a yi shi ƙasa ƙasa, ciki ciki, sannan lokacin sallah ya a tashi, ka a wuce 11. Ta ce to wata rana sai an kai ƙarfe 1n dare ma. Ta ce kuma abin mamaki malam, wallahi wasu ba a gidajensu suke kwana ba. Wannan wani babba a Kano, wani ɗan siyasa yake gaya mu, ya ce malam, ai ma babban musifar, mafi yawan amaren da ake kai su gidan angwanci ba su yi sallar ranar ba. Kun san dalilin rashin yin sallar? Ya ce min abu biyu ne. Na farko, make-up. Make-up ɗin nan da ake yi fa ba a son ruwa ya taɓa shi. Kuma gashi ba jinin al'ada take ba, balle a ce babu sallah a kanta. Wata tana jinin al'ada, za mu ce wannan babu matsala, tunda kina jinin al'ada ba za ki sallah ba, za ki iya make up ɗinki. To amma wacce akwai sallah a kanta, kaga ba za a yi alwala ba kenan. In an yi alwala an yi me? An wanke shi, kuma gashi an kashe kuɗi an yi shi. To wannan yasa da amarya da manyan ƙawayenta da wasu daga ɓangaren miji da ɓangaren mata ba sa yin la'asar, saboda wasu kan yi ne tsakanin azhar, ba a la'asar, ba a magariba, ba a isha. Saboda isha kuma ita ce za ta tafi gidan miji. To sannan kuma abu na biyu, lokacin sallah kuma a lokacin ne cashiyar. Dan an fi yin event daga bayan la'asar. To sai kaga har magariba ta zo. Haka wani na gan shi yana ta ya Rasulullah, yana buga mandiri, ana kiran sallah, ce to kai yanzu tsaya. Kai yanzu gashi can mai kiran sallah na cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, baka amsa ba. Na magana kuma ka ce kai masoyan annabi ne. A kunnen ka kaji an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala salah, amma ka ci gaba da kada mandiri. Kuma magana ka ce kai ne masoyan annabi, wanda ya ce a tafi masallaci shi ba san annabi. Kawa kanka adalci. Ne tunda kun cashe, kun cashe, kun cashe, an kira sallah, sai kuma a je a nemi gafarar cashe wanda aka yi ko? Mu da yake yan cikin gari ne mun iya tafi da mutanenmu. Eh, ka ce to tunda an cashe, an cashe, to ba sai a je a yi sallah ba, a je a nemi gafarar cashe da aka yi. Amma an cashe ba a yi sallah ba, laifin ya zama guda biyu, ga cashiya ga rashin sallah, asara ta zama biyu. So abubuwan namu sai mun ta addu'a, mun sa hikima, mun taya mutane addu'a, Allah ya shirya da mu da su baki ɗaya, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.